DHL Hausa News TV, tasha mai albarka, dandalin Hausa labarai, sahihan labarai, DHL. Assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan channel mai albarka, wato DHL Hausa News. Kamar yadda kuke gani a kan thumbnail namu, wato wani shahararren malami ne wanda yake zama a Sokoto, wanda ake kira da Murtala Bello Asada Sokoto, wato malamin nan da ya fashin baki dangane da irin hare-hare da 'yan bindiga suke kai hari. Ya yi maganganu da yawa akan gwamnatin jihar Sokoto da kuma gwamnatin jihar Zamfara. Ya faɗi kalamai masu kausasa akan cewa duk wani gwamna da yake garinsa wanda ake kawo masa hare-hare yana da haɗin baki da wannan gwamnan. Ya buɗi baki wannan malamin Murtala Bello Asada, ya ce gwamnan Sokoto wadda ake kira da Tambuwal, wato ya ce shi ɗan ta'adda ne. Sannan kuma ya kuma cewa gwamnan Zamfara wanda ake kira da Matawalle ya ce shi ma ɗan ta'adda ne. Ƙara ƙaƙa. To jama'a, kun ji dai abin da wannan malami ya faɗa. To shin malam yana da hujja ne da zai faɗi haka, ko kuma akwai wani dalili da yasa zai faɗi wannan irin wannan furuci? To muna sauraro daga malam, mu ji irin shaidarsa, ko kuma mu ji ra'ayinsa, ko kuma mu ji evidence ɗinsa da ya sa ya faɗi wannan abun. Mai sauraro, ka biyo mu a wannan channel ɗin domin samun bidiyon maganan wannan malami da yake fashin baki, ko kuma in ce yake faɗan zahiri abin da ya cewa gwamnonin nan guda biyu 'yan ta'adda ne, saboda an fi samun hare-hare a wannan garuruwa guda biyu, da Zamfara da shi Sokoto. Ka biyo mu ka sha labari a wannan channel namu mai albarka. Wannan daji da kake gani kuma ba wai wani daji bane, inda 'yan Boko Haram suke ɓuya ne, da kuma inda suke kai ɓoye makamansu, da inda ko kuma suka kai hare-hare har suka rurruguza waje. Wannan daji da kake gani yana can gefen Sokoto, a nan tsakanin Sokoto zuwa Zamfara. Wannan malami dai ya yi magana akan ta'addanci da ake yi a Najeriya gabaki ɗaya. To amma kuma ya kira sunan gwamna Tambuwal da shi Matawalle na Zamfara cewa su 'yan ta'adda ne. Ka biyo mu, ka biyo mu, ka biyo mu, mai sauraro, ka ga bidiyo complete, ka sha mamaki dangane da wannan magana da wannan malami ya fata, wato Murtala Bello Asada Sokoto. Kuma ya riga da ya san 'yan ta'addan nan da suke wasu su Turji da sauran 'yan ta'adda na Najeriya gabaki ɗaya. Wannan malami dai ya fito yana magana ne kan shi tsaye, ba alaman tsoro, ba alaman komi, wato yana nuna cewa yana da hujjoji masu ƙarfi. To ka biyo mu ka ji hujjojinsa, ko kuma mu samu ka bidiyon ka ga hujjojinsa. Mai sauraro, idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel mai albarka, wato DHL Hausa News, ya kamata ka danna mana subscribe, ka danna mana alaman ƙararrawa domin samun sahihan labarai. Ba ma yin kwanmu sai da zakara. Duk abin da ka ga mun faɗa a wannan channel DHL, to ya faru ne sahihi, sai da muka tantance da mutane. Wannan tarzoma da kake gani kuma taron mutane ne a jihar Sokoto da jihar Zamfara wanda suka fito suka ɗan yi zanga-zanga dangane da irin hare-hare da ake kawo musu. Bello Turji da 'yan bindiga su ma sun fito sun yi magana. Ka biyo mu ka ji maganan da 'yan bindiga suka yi akan gwamnatin jihar Sokoto. Gaskiya yadda malamin ya bada hujja, ya ce duk hare-haren da ake kaiwa a Sokoto da Zamfara, wato gwamnonin nan suna da sani, wato Tambuwal da Matawalle suna sane da irin hare-haren da ake kai wa mutane, har ya ce ma wataƙila su suke sponsoring ɗinsu, amma wataƙila. Ka biyo mu ka ji hujjojin wannan bawan Allah da ya faɗa. Allah ka kawo mana ƙarshen ta'addanci a Najeriya. Kada ka manta, DHL Hausa News TV kake samun wannan sahihan labarai. Ka biyo mu ka sha labari, ka danna mana subscribe, ka danna mana alamun ƙararrawa. Kada ka manta, DHL Hausa News TV. DHL Hausa News TV, mutane ba su san dalilin da ya sa aka kafa wannan channel mai albarka ba. An yi su ne domin su tantance labarai, su kawo muku sahihan labarai wanda ba tantama a cikinsu. Sannan kuma sahihin labarin ma, bacin sahihi akwai sahihan labarai, ba da ifin labari ba. DHL Hausa News TV, duk abin da ka ji an faɗa a nan da gaske ya faru. Saboda haka danna mana subscribe, danna mana alaman ƙararrawa.